Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gida na siyarwa. Gashi nan ya sha adon dutse kuma borehole ce. Idan kai nan za ka shiga cikin unguwar Kadawa. A ta nan kuma kana yin nan ga ka ga bypass. Bai fi gidaje shida bakwai ba. A ka zo bakin titi. Gashi can inda kuke ganin a wannan adaidaita ya huce. Titi ne na ring road wanda zai kai ka Rijiyar Zaki. To kuma gidan yana da fuska uku da shaguna guda uku. Bari mu ga shagunan. Ga shagunan kuma saman shagunan ɗakin ne. Mutum zai iya ɗora wani abu ma a saman. Gashi. Shi ya sha adon dutse gidan. Nan duk dutse ne. Bari mu zagaya mu ga ɗaya fuskar tasa. Nan duk ga maƙotansa. Yana cikin gidaje kuma gashi. Ga fa dutsen da nake faɗa. Gashi ya sha shuke-shuke na bishiyoyi. Ga wasu ma a cikin abun nan ɗinsu sun fara ɗagowa. Tunda yanzu damuna ce, ba wahala ba ne. Ɗaki uku da falo ne cikin gidan, shaguna guda uku. Mota za ta shiga a tsakar gidansa. Masha Allah, tabarakallah. Nan ga public toilet. Matolukan manya-manya ne ga su. Nan kuma ga ɗaki na farko. Shi ne aka yi shi haka a waje. Separate kuma duk POP aka yi. Nan sai ga hanyar shiga falo. Falon babba ne da dining table ko in ce dining area. Nan ga wani guri za a iya sa a irin kayan sola ko inji ko firinji ma haka. Duk dai to ga falo fa. Kuma nan za a zo a yi TV stand irin ta fameka ɗin nan mai tsada. Falon babba ne. Bari mu shiga ɗaki na farko. A ɗaki na farko, ɗaki ne babba. Duk set ɗin kayan ɗaki sai ya ɗauke. Ga toilet ɗinsa, shi ma toilet ɗin babba samansa ɗakin ne, na zama ne za a sa. Nan ga ɗaya ɗakin. To nan kuma ga dining area, sai ka shiga kitchen. Ga kitchen. Ma kitchen ɗin babba ne. Nan ne inda za a sa kayan kallo. Za a yi wannan TV stand na fameka a nan gurin. Ga fentuna kala-kala. Ga ƙyaure an sa mai tsada. Ga wajen dining ɗin can.